أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban kungiya Alhaji Sahabu Magaji, chairman na Muslim Council, dan uwa Malam Ali da saura manya waɗanda suke kan kujera wanda ba zan iya tuna da sunansu ba, ‘yan uwa waɗanda suka halarta, babban malaminmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kullum bayanai na wa'azi ya riga ya gabata. Malam ya yi magana akan Hikima Center wanda ake ginawa. To na farko, kowa ya san wannan project ne babba, kuma wannan abun da malam ya tuna mana kamata ya yi tuntuntuni an samu wannan center a Adamawa. Ba ina maganan cewa inda ake karatun nan da an samu center an manta da wannan wuri ba, amma kowa ya yarda cewa wannan gurin ya mana kaɗan. Mutane anguwa suna hakuri da mu, duk da duk lokacin da aka ce ba a karatun nan su ma za su ji zafi. Tunda itace ma manzon Allah yana huɗuba a kai, da aka masa mimbari ya sauka itace ya dinga kuka. To ina tsammani hatta karnuka da magen wannan anguwa duk sanda aka ce ba a karatu sai sun ji ba daɗi. Saboda haka mutane anguwa, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Ina ji kun fi kowa amfana da wannan karatun. To ni kira na babba shine ga kaina da ɗaliban jami'o'i ko daga ina kai karatu, cikin gida ko waje. Kar wani ya tuna cewa ginin da malam yake yi yana ginawa kansa ne. Wallahi babu. Ni tsoron da nake ji kar ya zama jarabawa ce Allah zai jarabe mu da shi. Wannan bawan Allah nan da yake wannan aiki, raya shi shine matsala, da me za mu raya shi? To haka musamman ɗaliban da Allah ya taimaka, su Malam Ibrahim, su Abdulkarim, Allah saka masa da alkhairi. Kullum idan na ga Malam da Abdulkarim ina tuna Malam Jafar da Ustaz Said, wanda ba su taɓa rabuwa ba a karatu har sai da Allah ya ɗauki kwanan malam. To ina muku wannan fata, in dai ba rashin lafiya ko tafiya ba, a gan ku kullum haka kuma wannan wurin ya rayu tare da ku. To haka ‘yan uwana ɗalibai, musamman ɗaliban Jami'atul Islamiyya Niger da saura da duk inda kai karatu na yaɗa addinin Musulunci. Malam Abubakar ya share muku fili, ya aje muku wurin da kawai ya kamata ku zo ku haɗa kai, a haɗu tare da shi. Kun yi karatun nan, kun san yadda muka yi karatu a mamlaka. Mun karanta fanni daban-daban, amma zan mana misali da wani malaminmu, Sheikh Mukhtar Shankidi, da Allah ya bashi basira da karbuwa da karatu da gaske da ya goge a zaure. Hatta waɗanda siniyarsa ne a jami'a su suke ja masa baki. Me yasa ba za mu ɗabbaka wannan ba? A ga in ana karatu dukkan mu ɗalibai mu yi timetable namu, kada timetable namu ya yi karo. Duk sanda aka ce malam yana karatu, wannan una gurin. Ranar da bai da karatu kuma muna yin namu. Wannan abun za mu amfanar da kanmu, za mu amfanar da mutane. Kuma duk sanda aka ce malam baya nan ya yi tafiya, ana yawan gayyatansa, majalisin ba zai zo na shiru ba, Alhikiman ma ba za ta zo na shiru ba. Saboda haka mu fara tunanin har yanzu kafin Alhikima ya ƙare, ya za mu haɗa kanmu ne mu tsaya mu ga cewa mun amfana. Duk abubuwan da malam ya irga kun san ba shi kadai zai iya yi ba. Mutum ne da jini, yana da ɗawainiya, ma'aikacin gwamnati ne, yana da nasu sungulloli da ya kamata zai yi. To don haka don Allah ina kira da babban murya, ko yaya matsayinka yake a ilimi, ka zo mu haɗa kai, dama da'awa ce, saboda mu taimaka wa kasanmu. Kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu mutum ɗaya wanda ya sadaukar da kansa, kuma Allah ya ba shi karbuwa. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, in Allah yana son bawa, Allah zai rubuta musu karbuwa, sai ya shaida wa mala'iku, ya shaida wa mutane cewa Allah yana son wani, kuma sai a rubuta masa karbuwa a kasa. So saboda haka dan Allah mu zo mu haɗa kai saboda mu gudanar da wannan. Abu na biyu, abun da ya shafi masu neman taimako, masu ba da taimako akan Alhikima. Yanda gwamnan da ya gabata ya ba da taimako, to ina fata gwamna mai ci, gwamnati mai ci, ga advisor, wannan abun da Malam Abubakar Muktar ya yi, haƙƙi ne ma nasu, ya kamata su rike sai sun ga ƙarshensa. Saboda marayun da za a karantar, da mutane da za a musuluntar, Da za a san hidiman da wannan majalisi take wajen dawar da 'yan Adamawa akan turba na biyayya wa doka da hukuma, da ya kamata sai an sa musu salary ma. Don wannan yana aikin da ministry ba ta yi. Saboda haka ya kamata hukuma ta shigo ciki, ta taimaka musu, ta ga cewa duk abin da suke so, ko ta hanyar ta haɗa kai da NGOs a kawo musu taimako saboda su gudanar da wannan. Wannan hakki ne akan gwamnati sosai. Kada mu tsaya dai cewa sai lokacin siyasa wa malam yana tara mutane jiya bar mu zo mu roke shi. A'a, idan kuka yi wannan din, Allah zai saka wa bayin Allah a zuciya cewa ku mutanen kirki ne, kuna kan mulki ko ba kan mulki, za ku amfani al'umma. Sannan kuma dukkan mu aljanna muke nema. Don haka ina kiran hukuma, musamman gwamna na yanzu, ya yi babban huɓɓasa ya ga cewa ya taimaka wa wannan center, ya ga an kare shi ma a rayuwarsa a lokacin da yake kan mulki, je commissioning, ya ga cewa shi ma ya samu babban kaso a ciki. Haka kuma 'yan Adamawa waɗanda suke waje, kuna ga waɗanda suke wasu daga wasu jihohi suna tura taimako. To 'ya'yanmu 'yan Adamawa, in ana maganar dukiya a Najeriya, ana sa 'yan Adamawa a ciki. Muna da manya-manya wadda kuɗin da suke kashewa na zuwa umra, na su biya wa mutane kadai a je a sha sha'i a dawo, a yi sallah a dawo, ba zai kuɗin da za su kashe a wannan ba zai kai wancan ba. Kuma kullum ya kamata mutum ya gabatar da abun da ya fi muhimmanci akan wannan. Umra da kuke gani abu ne wanda naf'insa zai tsaya a kan kanka kadai, amma wannan abun duk duniya ne za su amfana da shi. Idan ana gabatar da abu, maimakon ka gina masallaci da makaranta, sai ka gina makaranta, makarantar ma za a yi sallah a ciki, zai tada mutane masu ilimi. Maimako ka ware kuɗi ka kai mutum 30 zuwa umra, da za ka ɗauki wani project ka gama musu, wallahi tallahi sai ya fi lada, sai ya fi lada. Don haka ina kiran 'yan uwanmu da suke Abuja, suna ina, suna Dubai, 'yan Adamawa, wannan wani nauyi ne wanda aka sauke muku, dama tana kanku. Allah zai iya tambaye ku akan marayunku, akan talakawanku da saura. Sai aka samu wanda kuma ya nuna mana, Malam Bakar ya fara wannan baya da kokobo ɗaya, amma yana da yakinin cewa akwai mutanen kirki wanda idan suka ga da gaske ake kuma za su taimaka, kuma kun ga yadda aikin yake. To Allah ya sa su tuna kuma su dinga yin taimako. To bayan wannan, muna godewa baki ɗaya kwamitin wannan tafsiri, tun da aka fara suna ƙoƙari, ɗaliban ilimi da suke zuwa da masu sauraro da suke zuwa suna halarta kullum, da ku ne karatu yake rayuwa. Da malam zai zo ba kowa, komawa zai yi gidansa, amma mu muka cutu saboda duk me zai koma da iliminsa ne. Shi yasa lokacin da Abi Hurairah ya rasu, wani daga cikin magabaci yake cewa hakaza yadhhabu al-ilmu bi dhahabil ulama. Hakan nan ne ake binne ilimi da tafiyan malami. Duk lokacin da kuka ga malami ya mutu a nan Najeriya, kan a samu wanda zai mai da gurbinsa, kuma mutuwan nan dole ne, yana tare da mu. To ya kamata mu yi iya ƙoƙari mu ga mu yi amfani da abin da suka karantar da mu. Daga ƙarshe ina mana wasici, musamman muna cikin dare 27, daren da magabata Ubayy bin Ka'ab da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar da su Imamu Ahmad suna ma rantsuwa, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ara anna ru'yakum katawatat fi 27, na ga abin nan mafarkin ku ya haɗu baki ɗaya, kowa ya gan shi a daren 27. Annabi ya ce ku dage, ku dage, ku dage. Har Aisha na tambaya, in na ga Lailatul Qadr me zan faɗa? Tace ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wasicin da zan mana shine lokacin da Malam Magaji Zarewa ya zo yayi irin wannan magana. Ana karɓan addu'a a daren Lailatul Qadr, ana biyan bukatu, amma malamai sun ce akwai mawani addu'a, akwai abun da yake sa addu'an dan adam ba zai tafi ba. Abubuwan nan guda biyu manzon Allah ya faɗe su. Na farko almujahirun, mutanen da suke tallata fasikanci, su bayyana barna. Ka je ka yi abun da ba wanda ya sani, ka zo kana tallatawa don ka kira hankalin mutanen da ba su ma yi tunani ba su shiga ka tuba. Na ƙarshe akhawani mutasariman, ‘yan uwa guda biyu ba sa magana da juna, suna haɗuwa, wani ma Ahlus sunna da Ahlus sunna, wani uba ɗaya suke, kowane dalili ya haɗa ku, ko menene ya haɗa ku wanda ya sa ku yi faɗa, ba dai ku daina wa kanku sallama ba. In ba ku yafe wa kanku ba, ko da kun dace da Lailatul Qadr, ba na tsammani za ku samu rabo. Saboda haka kada ka yarda a cuce ka sau biyu. Na bata ma rai, ka yi fushi da ni, ka daina mun magana, ka ki yafewa, sannan kuma dalili na ba za a karɓi addu'anka ba, kaga kenan na maka cuta sau biyu. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum.
Don haka ina mana wasici da wasiyan da Allah ya yi wa mutanen farko da ƙarshe: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Hassan Inuwa Abdul Hafiz, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan nasiha. So ina ganin ba zan bar wancan ɓangaren ba, zan kira shi Sheikh Adam Idris Adam, shi ma ya zo ya mana a taƙaice insha Allah kafin in fara kiran shugabanni. Falyatafaddal mashkura.
الحمد لله العليم الخبير، والصلاة والسلام على البشير النذير. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsawaita mana rayuwar malam, ya ƙara wa rayuwar malam albarka, ya albarkaci iliminsa, ya ƙara wa ayyukansa gaba ɗaya albarka. ‘Yan uwa, zan so in ɗan ja hankalinmu ƙari akan abin da malam ya kawo ya yi bayani a kai game da muhimmancin kasancewanmu tare da malumanmu. Tabbas duk wanda ya zo irin wannan taro zai yi farin ciki matuƙa yadda ake ba da haɗin kai da goyon baya wajen halartar karatun malam. Allah ya saka wa malam da alkhairi. ‘Yan uwa, mu ci gaba da kasancewa tare da malumanmu waɗanda suke kullum haska mana kuma suke ƙoƙarin ganin mun tafi akan gwadabe wanda zai kai mu ga nasara a duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Dawud da Tirmizi yake cewa: "Al'ulama'u warathatul anbiya. Al'ulama warathatul anbiya. Innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathu al-ilma, faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir." Malamai su ne magada annabawa. Sannan su annabawa ba su gadar da dinari ko dirhami ba. Abin da suka gadar shine ilimi. Duk wanda kuma Allah ya bashi wannan ilimi, to ya ɗauki kaso mai girma, rabonsa yana da girma. To saboda haka, ‘yan uwa, waɗannan malumanmu su ne waɗanda ya kamata mu kasance tare da su, mu ba su haɗin kai, mu ba su gudunmawa, mu ƙarfafe su, mu kasance tare da su. Wannan shi zai taimaki mu a rayuwarmu a duk ɓangarori. Amma duk lokacin da muka kwaye wa malumanmu baya, muka ƙi kasancewa tare da su, tabbas za a samu ci baya kuma da ɓarnannaki daban-daban. Malam ya jawo wani hadisi, wani ɓangare daga ciki, inda yake nuna muhimmancin malamai da iliminsu a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yake cewa: "Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an min suduril ibad ko min al-ibad," ya ce, "wa innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan fa'aftaw bighayri ilmin fadallu wa adallu." A lokacin da muke cikin malumanmu ko kuma suke cikinmu, suke ba mu haske bisa nassoshi daga Qur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, tabbas muna cikin alkhairi babba. Za a zo wani zamanin da, yadda hadisin nan ya nuna, za a zo malamanmu ɗin nan ya kasance ba sa tare da al'umma, sai ya zamanto al'umma sun kasance cikin ɓata, ta yadda a madadinsu wasu za su fito suna karantarwa bisa jahilci. Mutane za su riƙe su masu fatawa, alhali suna ɓatarwa kuma su ma ɓatattu ne. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, malamanmu nan mu ribace su, mu more su, mu ci gajiyar kasancewansu a tare da mu. Malaman nan namu su ne waɗanda suke babu wani abu da ya kamata ka yi ko ka motsa ko ka aikata ko ka ɗaga wani abu ka canza shi daga mahallinsa ko ka ɗauko wani abu ka kawo shi ba tare da ka tuntuɓe su ka ji me hukuncin Allah a kai ba. Amma duk lokacin da muka rabu da su muka tafi wani wuri, to wallahi mun kama hanyar halaka. ‘Yan uwa, fitintinu da ake fuskanta iri-iri, Babu waɗanda ya kamata mu dawo wajensu don su nuna mana abin da ya kamata a yi, wallahi sai malumanmu. Alhassanul Basari yake cewa idan fitina ta fuskanto, malamai suna gane ta. Iza aqbalatil fitan alimaha al ulama, wa iza adbarat alimaha kullu jahil. Malamai su ne kaɗai lokacin da abu ya fuskanto na fitina su suke gane shi, amma lokacin da abun ya zo ya gama ɓarnar da zai yi, to lokacin kowa ma har duk jahili ma zai fahimce shi. To kaga kenan ashe malaman nan su ne a duk lokacin da muka so mu san abu in ya shige mana duhu, su ya kamata mu koma a wajensu. Allah ta'ala na cewa walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Su malamai da suke ciro hukunci daga cikin nasoshi, su ya kamata a mayar da al'amura zuwa a gare su. Su malamanmu su ne suke tsaye da al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Saboda haka ƴan uwa, irin alkhairan nan da malam ya karanto mana a yanzu, wanda shine sabab ar-ra'is a game da a samar da su, irin wayannan alkhairai ya kamata, kamar yadda malam ya kawo shawara, mu tsaya mu ga cewa muna bashi goyon baya, muna bashi haɗin kai da kuma ƙoƙarin haifar da ire-irensu ta hanyar samun shawarwari daga wajensu. Sannan ina kira daga ƙarshe ga dukkanin malumma da kuma ɗaliban ilimi waɗanda suke so su samu nasara a abin da ya shafi rayuwarsu ta da'awa, kar su yi gaban kansu. Idan akwai abin da suke buƙata, to irin malam ya kamata su samu don neman shawara. Saboda duk wanda kaga alkhairansa sun yawaita, ina ji ko a da a harkan kasuwanci ne, in ka shiga kasuwa zaka nemi wanda yake gabanka. To haka shi ma malam, ɗaliban ilimi da malamai a yi haƙuri a zo a ga yadda za a yi a samu irin malam, yadda zai ba da haske ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Insha Allah ta'ala wannan al'umma tana cikin alkhairi. Daga ƙarshe ba zan tsawaita ba, wannan wata da muke ciki a ƙarshensa akwai alkhairai da yawa, akwai albarkoki da yawa. Allah yana karɓan addu'o'in bayin Allah. Kar mu manta wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar Najeriya, da matsaloli da take ciki, mu sa ta a addu'o'i. Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana musibu da muke ciki, siyasar da ke fuskantowa, kashe-kashe da ake yi, da matsalan tattalin arziki da tsadar rayuwa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana. A taƙaice, ‘yan uwa, mahalli ne na malamai ba ɗaliban ilimi irinmu ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi da ya bani wannan dama na zama kusa da shi har ni ma in ce wani abu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah mata suna surutu, don Allah su nitsu kar su ɗauke wa mutane hankali. Sheikh Adam Idris Adam Mubi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yana faɗa, su huɗu ne suka ce mutum biyun nan su wakilce su. Sauran wanda ba su yi magana ba akwai Sheikh Ahmad Hamid, Sheikh Hamid Ahmad Hamad da kuma Sheikh Awal Goni, shi ma daga Mubi. Dukkanin su kwanakin ba sun ziyarci wannan majalisin kuma sun mana karatu. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan ɗalibai ne na Jami'ar Musulunci ta Madina gaba ɗaya. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira ciyaman na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na jihar Adamawa, Alayhi Sahabo Magaji, insha Allah ya zai mana jawabin sa a taƙaice.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Yan uwa, assalamu alaikum. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya kaddari a rayuwarmu zuwa wannan lokaci, kuma mu zo mu ainihin shaida rufe taron abin nan na tafsirin bana a wannan majalisi mai albarka na babban malaminmu a Sheikh Abubakar Muktar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsawaita mana rayuwar irin su ɗin kuma ya yawaita mana su a cikin wannan al'umma. Hakika duk wanda ya halarci wannan wuri ɗin zai ji farin ciki a ransa inda yana da kishin addinin musulunci. Bayanan da shi malam ya gabatar game da ci gaba da aka samu a wajen Alhikma Islamic Center, wallahi dole ne ya sabunta duk wani musulmin kirki imaninsa. ‘Yan uwa, kada mu ruɗu da ganin cewa waɗanda suka ba da kuɗaɗen nan mutane ne millionaires masu ainihin dukiya da yawa. Wannan account number da ake bayarwa ɗin nan, kowa ya karɓa, ya kuma bayar irin gudunmawar da Allah ya hore masa, domin Allah shi ya san menene yake a zuciyan kowa. Irin ladan da zai ba ma miliyon 100, shi Allah ya san menene zai kuma ba mai naira 100. Zuciya yake dubawa, ba yawan dukiyan ba. Na tabbata waɗanda suke bayarwa ɗin ma su ma Allah ne ino ya taimake su, suke da ainihin ƙarfin hali da kuma ainihin son a taimakawa addini ɗin. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya yawaita mana irinsu. Amma mu ma a nan ƙasa, to mu yi ƙoƙari mu dinga jefa ko da naira 100 ne ta wayanmu, mu karɓi lambobin nan muna ta jefawa. Allah shi ya fi kowa sanin abin da zai iya baka na sakamako a dalilin wannan ɗin. Ya Allah, wannan naira 100 da zaka bayar ɗin shine zai zama to sanadiyan shigan mu aljanna. So wannan kuma ƙalubale ne ga sauran su maluman namu, ga su nan, waɗanda suke nan da kuma waɗanda suke jin mu. Ya kamata a ce an yi replicating, a maimaita irin wannan centers a wasu garuruwan ɗin. Hakika muna buƙatan irin waɗannan wurare a cikin al'ummarmu na musulmi, don ba ƙaramin alheri ba ne samun su a tare da mu. Yana lura da marayu, karantar da mutane, lura da masu musulunta, da sauran maslahohi na abun nan, sulhu da sauransu. Wannan abu ne yake da, yana tare da alheri mai yawa. So ya kamata ko da girmansa bai kai wannan ba, wayannan maluma namu a duk inda kuke ku fara tunanin cewa kuma a yi shi ko da bai kai wannan girma ba, alal aƙalli. Kuma babu abin da ya ba da nasara a cikin wannan al'amari, wallahi, in ban da tsoron Allah da kuma ikilasi. Ikilasin nan shine babban al'amari, kuma shine ya sanya abun yake bunƙasa, yake ta ci gaba tunda aka fara har zuwa wannan lokaci. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya tsawaita rayuwanka, mu ci gaba da samun amfaninka, kuma ya yawaita irinka a cikin wannan al'umma tamu. Allah ya saka wa kowa da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Ciyaman Alai Sabo Magaji, shugaba ciyaman na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na jihar Adamawa, Allah ya saka da alkhairi. A yanzu zan kira Alhaji Abubakar Salihu, wato ES, shine sakatare na jin daɗin alhazai na jihar Adamawa, insha Allah ya zo ya mana jawabin sa a taƙaice.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙo Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma ya sa mishi lada a mizanin shi saboda wannan ɗawainiya da ya yi na assasa tsangayar Alhikma da ma duk karatuttukan da yake yi na shekaru wajen 17 kamar yadda ya ce. To Allah ya ƙara mishi girma da ɗaukaka. Kuma Allah Ubangiji ya sa wannan karatu da yake yi ya zama sanadin gyara ga mu masu ji. Now, in an kira ES na Pilgrims Board, dama batun aikin haji ne ake kiran shi. To, alhamdulillah. Na je Pilgrims Board shekaru 2 da suka wuce, 2019 October. Na yi shekaru 2 babu aikin haji. Amma ba zuwa na wurin ya hana aikin haji ba. Duk duniya ne ba yi aikin haji ba. So muna gode wa Allah domin a duk ɗakin nan babu wanda ma ya taɓa riskan cewa ba yi aikin haji ba. To mun gode wa Allah da yake mun riski wannan zamanin.
Kuma mun yi feeling, mun ji yadda yake da zafi. Now, Allah ya sa an buɗe aikin hajji bana. Ƙasar Saudi ta ba da kujeru 1,000, I mean, miliyon 1 ga duniya. A cikin miliyon 1, 850,000 ne za su yi aikin hajji daga ƙasashen waje. Cikin wayannan 43,008 su aka baiwa Najeriya. Mu Adamawa muna da 1,166. Kuma mun yi alkawari a baya da aka yi ta kashe ayyuka, muka ce duk wanda ya fara barin kuɗin shi, da shi za a fara. Kuma wannan alkawari ne muka ɗauka, ba za mu juya baya ba. Domin muna da duk support na gwamna da gwamnati a cewa mu yi haka. Babu son rai a cikin wannan aikin. Wanda ya fara biya, bororon da ya sai da shanun shi a daji, da shi za a fara. In ka so kai ne chairman ko kai ne secretary ko kai ne wane ne, ba za mu dubi wannan ba. Sai bayan an gama duk ribibin nan kafin mu tuna cewa akwai chairman da sauransu. To, amma Allah kuma sai ya kawo jarrabawa. A 2020 mun je mun gama duk abin da za a gama. Mun kama gidaje. A karo na farko a Adamawa a shekaru wajen 40 da mun kama gida 2,000 na riyal da 800. It was the cheapest a duk tarihin da ake yi na abun nan, in kai comparing ɗin shi da yadda ake kama a baya. Mun gama yarjejeniya, mun yi kome. Ita kamfani har ta ba da riyal miliyon 3 ga mai gida, sai aka zo aka kashe aikin haji. So, kaga a lokacin da an yi aikin haji da a 1,459,000 za a yi aikin haji. Most likely da 500,000. To, amma sai aka kashe, aka zo kuma 2021 aka sake kashewa. To, duk kashe-kashen nan da ake yi sai ya zo kuma da canje-canjen yanayi. Dala da 306 ne, yau 416 ne a Central Bank. Ga tazara, ga yawan kuɗin mai na jirage da motoci. So yanzu mun yi hasashe cewa hajjin bana ba zai gaza 2,565,000 da naira 265 da kobo 84 ba. Wannan shine yau sati ɗaya ina shiga rediyo da television da social media ina ta wa'azi. To, abu ne wanda ya fi ƙarfi, ba na Najeriya ba ne, ba na Adamawa ba ne, duniya ce gaba ɗaya. Yanzu in ka duba Indonesia ma sai da gwamnatinsu suka yi supporting na mahajjatan. Domin su suna da Hajj Savings Scheme, to mu ba mu da shi. So daga ina gwamnati za ta, assuming in ka ce gwamnatin Adamawa to yanzu za ta yi supporting kowane mahajjaci a bashi miliyon 1 kyauta. Muna da mahajjata 1,116. So kaga maganan babba ne, ya fi ƙarfi. So muna kira ga mutane su fahimci yanayin da muka samu kanmu. Kuma duk wanda ya bar kuɗaɗensu, kuɗin shi da hukuma, ya yi ƙoƙari ya cike. Domin a ƙarshen Shawwal, duk kuɗaɗen nan za mu mayar wa National Hajj Commission. Dole ne ta biya masu jirage, ta biya masu gidaje, ta biya masu ciyarwa da dai sauransu da motoci. So in ba mutane sun cike wayannan kuɗaɗen ba, ba zai yiwu mu kai su aikin haji ba. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Ina so kuma na biyu zan yi kira, duk inda na je ina wayannan kiraye-kirayen. Mutanenmu muna da ganganci ƙwarai da gaske. Don Allah, mu yi ƙoƙari mu tallafa wa 'ya'yanmu su yi karatu, musamman karatun kimiyya. Duniya ta riga ta wuce fasaha. An yi karatun fasaha da yawa. Yana da kyau mu sa mutanenmu a fannin fasaha, amma sai mu dubi percentage ɗin da ya kamata Mu ga mutanenmu ya kamata mu shiga makarantu, mu yi sciences. Na yi shekara 28 ina karantarwa a College of Nursing and Midwifery, 28 years na ina karantarwa a wurin. Babu wanda ya kai ni daɗewa makaranta a Adamawa. Amma a 28 years, ni ban yi graduating na mutum 250 ba makarantar. Na yi provost, shekara 7 na provost. Duk da zama na provost, na yi canje-canje a zamani na ne nake ɗaukan mutum 60 musulmai, in ɗauki 40 wanda ba musulmai ba, saboda mu yi closing na rata da abun nan. Kuma na yi magana da management, na ce dole ne mu yi wannan. Amma unfortunately sai ka ɗauki yaran sai su faɗi a kore su. To in aka kore su, me na iya yi? Me malaman za su yi? Babu. To amma ba su da basics. Don Allah mu taimaka, mu yi ƙoƙari. Muslim Council da Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da duk wasu ƙungiyoyi su kafa tsangayu inda za a dinga remedying na secondary school failures, ko ba failures ba, ko ma menene ake so a kira su, a ba su kowane suna, a je a gyara musu karatunsu, saboda su iya su yi competing da duk ma wanda aka abun nan. One. Secondly, muna wasa da kwalejin ilimi, College of Education Hong, Federal College of Education Yola. Wayannan makarantun su ne fa yara irin wannan daga nursery ake fara cusa musu ƙwaƙwalwansu da abubuwa, sai yaro ya dawo yana maka waƙa. Yaushe za ka yi state and capital haka zama mutum? Yaushe za ka zo kana waƙa? Har jita ni ɗin nan na saya. Yanzu suna nan duk yara na sai da na sai jita a AUN ɗin nan. Su je su buga jita. In na dawo na tambaye su me kuka yi, su ce min yi mi. So please, mu sa yaran mu su dinga zuwa makarantu saboda su yi yawa kuma su iya kare mana mutuncinmu da kimanmu da kiman addininmu. Malam, na gode. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseera. Assalamu alaikum.
So madalla, Alhaji Abubakar Salihu, Executive Secretary na hukumar alhazai ta jihar Adamawa, Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, zan kira chairman na Muslim Council na jihar Adamawa, Alhaji Gambo Jika, insha Allah shi ma zai mana bayanin sa a taƙaice.
Eh, bari ya wuce tukuna. In ya wuce sai ya bari mana, in ya wuce za a turo ai. Yawwa, abe yawwa. Yawwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko muna gode Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu wannan zarafi muka shaida wannan wata mai albarka, har ya kawo mu ga wannan rana, wannan dare, ana rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Muna salati ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina son a madadin majalisar musulmi in isar da godiyanmu zuwa ga shi shehinmu Sheikh Abubakar Muktar da irin ƙoƙari da yake yi domin aiki da ya sa a gaba na gina Alhikma Center da ci gaba da aka samu, ya kamata mu kwaikwaye shi. Me yasa ya samu wannan ci gaba? Riƙe amana. Domin in mutum zai zanna a Kano da Kaduna da sauran wurare yana tura kuɗi don a yi aiki, inda ba a aikin da ba zai tura ba. Kuma tsakani da Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu a matsayinmu na musulmi. Domin rashin riƙe amana ɗin nan shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa al'amuranmu suka gurɓace. Ka ji mutum yana magana ya ce yanzu ka je kai mu'amala da wanda ba musulmi ba ya fi maka. Wannan abun takaici ne. Don haka mu yi ƙoƙarin gyara. Ana zuwa ana sauraron karatu, karatuttuka, ana cika masallatai. To amma magana amanan nan yanzu mun zama kuɗi kam kaman ka je ka fisgi, mun fi ma kura.
Da nama tsakani da Allah. Don irin abubuwan da muke yi ba sa kan hanya kuma ba daidai ba ne. To mu yi ƙoƙarin gyara halayenmu, Allah kuma ya taimake mu. Shi Prof ES ya yi magana akan School of Nursing. Idan akwai abun da yake ba mu ciwon kai, makarantu da yake ba mu ciwon kai a wannan jiha ta Adamawa, kamar School of Nursing babu shi. Kuma tsakani da Allah, yawancin laifukan duka namu ne. Domin kamar yadda ya faɗa, idan ba foundation na science, ba inda za mu je. Kuma cheating, zamba a maganar jarrabawa, tsakani da Allah a cikin mu yafi yawa. Mun ba ma karatu, to ya za mu iya samu al'umma wanda za ta zamanto ta ginu kuma ta taimaka ma na baya? Yara ba sa zuwa karatu sai rikici da handset. Don haka dole ne idan muna son wannan al'umma namu ya inganta, domin mu samu future na musulunci, musulmi, mutanen kirki, kuma mu riƙe ƙasa, domin mu ne jagoran wannan ƙasa. Ba ina nufi Najeriya ba, doron ƙasa. In mun lalace, to komai zai lalace. Kuma abin da yake tafiya kenan. To don haka Allah ya Ubangiji ya taimake mu. Dare yayi, ba lokaci ne za a yi dogon magana ba, amma dai fi sabilillahi mu inganta ayyukanmu, mu inganta alherinmu, mu sa niyya a zuciyarmu. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Muna ƙara godewa shi malam da irin ƙoƙari da yake yi, da sauran shugabanni irin ƙoƙari da ake yi. Kullum mu riƙa duba namu, kada mu dubi menene na gaban suke yi. Ba mu da wani aiki banda blame, ba action. Ba za mu shirya abu da action da program da stages na abun nan ba. Kuma duniya na Allah ya gaya mana ba yi shi don wasa ba. Kuma mu musulmi zai taimaka mana idan muna bin ƙa'idojin. Shi Allah ba ruwansa, duk nashi ne. Amma idan muka ɗauki hanya seti, to sai ya taimake mu. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Mun gode, Allah Ubangiji ya sa azumin da muka yi ya karɓa mana kuma ya gafarta mana kurakuran mu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chairman na Muslim Council jihar Adamawa, Alhaji Gambo Jika, Allah ya saka da alkhairi. Zan kira na kusa na ƙarshe, shine Honorable mai girma Commissioner na Local Government na jihar Adamawa, Alhaji Yaji Mijin Yawa, ya zo ya mana jawabinsa insha Allah taƙaice. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, babban malaminmu wanda yake jagorantar tafsiri a wannan majalisi, Sheikh Abubakar Mukhtar, tare da alarammansa, manya-manyan malumanmu da suka halarci wannan majalisi, manyan shugabanni, ‘yan uwana masu sauraro maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan abun da ya kamata a faɗa mana, malam da kuma sauran maluma da shugabanni sun faɗa. Abun da kawai zan jawo hankalinmu a kai shine Allah ya sa duk abun da suka faɗan nan ya yi tasiri a zukatanmu ta inda za mu yi aiki da shi, ba wai cikin watan Ramadana kawai ba, har wajen watan Ramadana. Domin ainihin addininmu na Musulunci, maslaha kawai shine mu yi amfani da karantar wanda aka karantar da mu bisa ga tsari da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To tunda haka ne, zaman lafiyanmu da kuma samun zaman lafiyan ƙasanmu da kuma al'umma shine bin wannan karantarwa. Don haka dole ne mu rarrashi zuciyanmu, Mu tabbatar cewa abunda aka karantar da mun nan, mun dage, mun yi haƙuri, mun bi shi, mun kuma ɗabbaƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwamishina na ƙananan hukumomi jihar Adamawa, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan kira Mala Ali Mamman insha Allah, ko kuma Sheikh Ali Mamman Shu'aibu, limamin masallacin Dobeli, special advisor na gwamna jihar Adamawa, ya zo ya mana jawabinsa kafin ni in rufe da na bayanin insha Allah. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa, a gaskiyan Allah matsala ɗaya ce kawai ya sa na zo zan zauna a wannan guri in yi magana. Duk shekaru dai muna gabatar da irin wannan rufe tafsiri, amma babban matsala da Dr. ya gabatar, Dr. Abdul Hafiz Hassan, na saƙo da zan isar wa gwamna, dole na in fito kuma in yi bayani. Na sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa daga cikinmu mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Babban mai kiwo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine babban wanda yake mai kiwon da za a tambaye shi, sai kuma shugaba, sai kuma maluma. Kai ƙarshe da manzon Allah ya fito sai ya ce wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo akai. So ni ma a matsayina na mai bawa gwamna shawara za a tambaye ni, kuma tunda an ce za a tambaye ni, akwai wanda zai yi tambaya ko? Wanda zai yi tambayan shine wa? Allah. Za a tambaye ni akan me? Aikin da aka bani na shawara. Shi ma gwamna Allah zai yi mai tambaya, zai tambaye shi akan me? Kiwo da ya bashi na shugabanci. So matsalolin guda uku ne: akwai mai tambaya, akwai tambayan da za a yi, akwai kuma abin da za a tambaye ka akai. So in Allah ya yarda, wannan magana da aka ɗora mini sanar da shi, in Allah ya yarda zai ji a kunnensa. Na sauke mas'uliya da ke kaina. Ga kwamishina na local government shaida ne, shi ma ya san zan sauke. Kuma babban addu'ar da muke yi shine Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ya sa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Wannan shine a taƙaice, kuma shine babban makasudin da yasa na zo. In ba haka ba da na noke. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Sheikh Ali Mamman, special advisor na gwamna harkokin addini, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu rufe da addu'a, yan social media sun turo sanarwarsu. Da na yi watsi da takarda, amma dai sai naga kuma akwai buƙatar in ɗauko ta. Suna sanarwa ne inda za a dinga samun karatuttukanmu. Akwai Facebook, akwai Telegram, akwai kuma YouTube. Dukkaninsu za ka rubuta zauren Sheikh Abubakar Mukhtar Yola, za ka samu ainihin wato karatuttukanmu ɗin. Facebook za ka iya bi live lokacin da ake yi, kuma daga baya za ka iya samun karatun. YouTube kuma za ka je ka samu karatun a zaune. Telegram shi ma za ka samu hadda karatun baya ma. Akwai WhatsApp ma, sai dai shi ko WhatsApp sai an sa ka ne kafin ka iya abun da shi ba amfanin tallensa, sai dai mutum ya nemi ya shiga kafin a shigar da shi. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin rahamarsa. Ina godiya wa dukkan manyan baƙinmu da suka zo, wanda suka yi jawabi da wanda ba su yi ba, wanda na kira sunansu da wanda ban kira ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ina godiya wa masu sauraro da suka ba mu haɗin kai gaba ɗaya. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Kuma za mu yi addu'a ta musamman insha Allah, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Kowa da bukatansa, Allah ya biya masa bukatansa na alkhairi. Na'am.
Yawa, ko wani bawan Allah da aka yi kidnapping ɗinsa ɗazu-ɗazun, ɗan uwansa ya ce a sa shi addu'a, ɗansa ne ko babansa ya ce a sa shi addu'a. Muna fatan Allah ta'ala ya kuɓutar da shi a cikin ƙoshin lafiya a bisa gaggawa, kuma Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan abun, Allah mana maganin masu wannan abu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وارزقنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولاتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم لا تسلط بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا، فأجبنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.